Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na huɗu. Tana jingine da wani teburin mai rake tana sauraron yadda yake ta ƙoƙarin tsara mata kalamai. Ba laifi ya burge ta fiye da sauran samarin ƙauyen, wanda a cikinsu har yanzu babu wanda ta taɓa tsayuwa da shi a matsayin saurayinta. Duk wanda ta kalla sai ta ga nutsuwarsa da hankalinsa bai kai mata yadda take so ba. Wani irin fata ne mai girma ya ginu a cikin zuciyarta. Tun daga lokacin da ta buɗe idanu ta fahimci sarai rayuwar gidansu. Ta karanci wani irin namiji mahaifiyarsu ke aure. Sai ta samu kanta da gaya wa kanta cewar lallai ya zama tamkar wajibi a gare su, ita da ‘yar uwarta, yin dogon tsinkaye da nazari, sanya hankulansu cikin jikinsu kafin fidda mijin aure. Abu ɗaya zuciyarta da ƙwaƙwalwarta ke gaya mata shine, namiji mai ilimi shine haske kuma mafitarsu. Duk da ita ɗin ba wata mai karatu ba ce, ba ta tsira da komai ba banda karatun Muhammadiyya da take ta nema a kullum. Amma wata iriyar ƙwaƙwalwa mai zurfi da nauyin tunani, gami da kwaliti na auna daidai da kuma akasin haka Allah ya bata. A tsawon nazarin da ta ɗebe lokuta masu tsawo da bata san adadinsu ba tana yi ba, zuciyarta na gaya mata jahilci na taka rawa wajen kauda danne haƙƙin mata da kuma zaluntar su. Idan aka ce ilimi, ba wai ana nufin karatun boko ba, a'a. Ana magana ne akan karatun addini, wanda shi ne tsani na farko da ke saita rayuwar namiji, ya karɓi iyalinsa, ya kula da su ta hanyar da ta dace. Tunda shi ne na farko da ya fara koya mana yadda za mu mu'amalanci junanmu tsakanin mutum da mutum har zuwa gidan aure, ta hanyar haskaka mana madubin rayuwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ke ‘yar uwata, in dai kina son ku fita daga sharrin kurkukun gidan aure da baƙin cikin namiji, a farkon zaɓin abokin rayuwarki, ki yi ƙoƙari ki zaɓi namiji mai ilimi, mai ilimin addini, mai kuma aiki da shi sama da kowane irin namiji da ya mallaki kowane irin ƙyale-ƙyale na duniya. Haƙiƙa idan kika yi hakan, kin sama wa kanki kyakkyawan mafita da makoma da ke da yaranki da za ki samar wa al'umma. Ya daɗe yana tsara mata kalamai da ta ji har ta gamsu da shi, ya kuma kwanta mata a rai. Ya ce ta jira shi minti kaɗan, bata ankara ba sai ta gan shi ya dawo gare ta da tarin siyayya falle da. Mu je na raka ki, kin ga hanyoyin sun soma duhu. Ya faɗa yana murmushi. Bata ce komai ba ta yi gaba, ya biyo ta da ledar da bai kai ga miƙa mata ba. Ba su nisa ba, idanuwanta suka hango mata Asiya cikin wata duhuwa. Sosai ta zuba wa wajen idanu da kyau. Abin da ta gani ya sanya ta ɗauke idanunta babu shiri, tana kiran sunan Allah. Abu ɗaya da ba zai hana ta riskar Asiyan ba shine Nasiru. Ba za ta so ya gani ko ya fuskanci wani abu ba, tunda baƙo yake ga rayuwarsu. Zuciyarta ta yi mata baƙi ƙirin har ba ta iya fahimtar abin da Nasirin ke ce mata. A haka suka ƙarasa ƙofar gidan nasu, sai ya miƙa mata ledar yana murmushi. Baya ta ja kawai ba tare da ta amsa ba tana kaɗa kai. Ka bar shi kawai, na gode. Don Allah ki karɓa, haba Kaltum. Duk saboda ke na siyafa. In dai ba wai baki amsa tayina ba ne. Ganin ya damu ya sanya ta ta saka hannu ta karɓa, ba ta fiye son amsar abu daga hannun samari ba. Sabida ta san halin umma su sarai, ta musu iyaka, haka nan ta shata musu layi daga amsar abin hannun wani. Sa'an nan tana tsoron karɓan abin wani ya zama na auren su bai yi ba, kamar yadda ta faffaru a baya. Tun a sannan akwai raguwar zumunci tsakaninta da Asiya, ita ke fiƙewa tana zaƙalƙalewa tana ce mata, wallahi karɓi abinki, ai ba ke kika roƙa ba, baki kawai suka yi. To ko da bata karɓa ɗin ba, Asiyan za ta karɓa mata, ta kuma fita ci. Godiya ta yi masa suka yi sallama sannan ta nufi cikin gidan. Tun kafin ta isa shashin nasu ta jiyo muryar kawu Iliya shi da matarsa. Tambaya yake yi ina Asiya, tana kuma shaida masa cewar ita ce ta aike ta gidan Kulwa. Bata daɗe da fita ba ai, kuma yanzu nan za ta dawo. Wani irin abu mai kama da tausayin kawu Iliyan ne ya ratsa Kultum. Duk da kasancewar shi ɗin ma babu wata ƙauna da kulawa da yake nuna musu, shi da uwar ɗakin nasa. Za mu ce ta tadda mu je mu. Wanda su kansu har yanzu ba su san meye ainihin wannan tsana, ƙyara da tsangwamar da suke nuna musu ba. Amma duk da hakan, abin tausayi ne mace ta rufi uba gami da yaransa. Rufewar da kuma za ta iya zame musu cutarwa mai girma a cikin rayuwarsu da ma rayuwar wanda ke kusa da su. Sallamar da take yi ne ta makale a fatar bakinta, sanda ta cusa kanta shashin nasu. Sakamakon ganin mahaifinsu zaune a saman tabarma daga gefen ɗakinsa.
Ummanta na duƙe daga gefen nasa, idanunsa ya zuba fes bisa fuskarta, yana mata wani irin kallo mai nauyi da kuma ban tsoro. Kin dawo daga yawon karuwancin naki? Ta ji kalmar mai azabar nauyi ta sauka a kunnuwanta. Da sauri umman ta cire kanta tana kallonsa. Habiba da ke kwance cikin ɗakinsu ta miƙe ta zauna sosai, ba tare ta shirya ba. Yayin da ita ma Kaltum ɗin take kallonsa a matuƙar tsorace, kafin ta duka a wajen a hankali jikinta yana rawa. Kalaman nashi na yau sun yi tsauri fiye da na kullum. A baya yakan ce kin dawo daga yawon naki, amma a yau abin nasa ya ci gaba, har ya iya danganta ɗiyar cikinsa da yawon karuwanci. Wannan wani irin alkaba'i ne? Ledar hannun nata ta zame daga hannun nata sai ta faɗa a wajen ta tarwatse. Kayan da suke ciki wanda ita ma bata san me a ciki ba suka yi ɗaiɗai a wajen. Ita da umman tasu da baban nasu suka bi kayan da kallo. Tsan baban nasu ya miƙe yana sake cika yana kuma duban su. Oho, kin gani ko? Kin gani da idanuwanki ko? To wallahi ba zan yarda ba. Ba ku isa ba daga ku har uwarku. Wallahi Zuwaira ba ki isa ba. Gaba ɗaya kin lalata min yara. Ba dan yawon karuwanci da take yi ba, ina ta samo wannan kayan? Ni dai Allah ya isa tsakanina da ke Zuwaira. Kin cuce ni. Kin yi amfani da talauci na, kin lalata min yarana. Yanzu ina Bilalu? A ce har yanzu yaro bai shigo gidan ubansa ba? To idan ya zo ki gaya masa ya fita ya bar min gidana. Ya je ya kwana a duk inda yake so ya kwana. Daga haka ya banka ɗakinsa ya shige. A guje ita ma ta miƙe ta yi ɗakin nasu. Tana jin nauyin kalaman mahaifinsu a kanta da kuma kan mahaifiyarta yana yawo a tsakiyar kanta kamar ana yamutsa mata ƙwaƙwalwarta. Zibewa ta yi a saman yaloluwar katifarsu da ta fi kama da tabarma saboda siɗewa ta saki kuka mai nauyi. Ita kuka Habiba kuka, kowa yana jin zafi da raɗaɗin kalaman baban nasu har cikin zuciyarsa. Wani irin kuka take mai cin zuciya wanda bata san adadin lokutan da ta kwashe tana yin sa ba. Har sai da Habiban ta gama nata kukan ta dawo tana lallashinta. A tsakiyar hakan ne suka ji shigowa da kuma fitar Bilal daga gidan. Da alama umman nasu ta shaida masa cewa kada ya kwana a gidan, kamar yadda mai gidan ya bada umarni. Sai da kukan Kaltum ɗin ya tsagaita, Bilal take ji a yanzu ba kanta ba. Ta kalli Habiba sabbin ƙwalla na fito mata. Idan Bilal bai kwana a gida ba, a ina zai kwana Habiba? Fi sabilillahi yana da gidan uba bayan wannan ne? A filin gidan nan zai kwana ko a maƙota, ko a jejin Allah ko a gona. Kafin Habiban ta ce komai, umman nasu ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo. Dukkansu sai suka bi ta da kallo har Kaltum ɗin. Gefensu ta samu ta zauna ta kuma ajiye ledar hannunta a tsakiyarsu. Sai da ta buɗe sannan Kaltum ta gane ledar da ta saki ce ɗazun. Umma ta mai da idonta kan fuskar Kaltum ta kafe ta da su. Ni dai na san ban baki kuɗin da zaki irin wannan siyayyar ba a dandali. Hassali ma ba mu da arzikin da zaki iya irin wannan siyayyar, Kaltum. Kada halin matsi da talaucin da muke ciki ya ja ki ki aikata abin da zai jawo miki fushin Ubangiji da namu gaba ɗaya. Kaltum, ina kika samu waɗannan kaya? Ta faɗa tana kaurara muryarta alamun da gaske take. Muryarta cike da tuhuma abin da ya sanya Kaltum ɗin sakin kuka kenan. Ba kuka na ce ki min ba, ki amsa min tambayata. Ta faɗa kamar a ɗan tsawace, muryarta cike tab da kuka ta soma magana. Ummanmu, wallahi, wallahi, wallahi tun da nake ban taɓa koda sha'awar aikata abu makamancin abin da kike tunani ba. Idan ƙarya nake, na mutu a yanzu. Nasiru ne ya siyo min, sai da na ce ba zan karɓa ba, ya yi min magiya. Idan kuma har ƙarya nake yi, Allah ya. Hannu ta ɗaga mata tana jin tsoro da firgici da ya cika mata zuciyarta yana kwaranyewa, yana kuma sauka daga zuciyarta. Duk da cewa tana da ƙarfin gwiwa da kuma yaƙini a cikin zuciyarta kan yaranta, yaƙinin da kusan rabin ƙauyen ba su da shi a kan yaransu kamar nata. Sai dai ta sanya wa ranta ba a shaidar ɗan yau, kuma ba za ta taɓa shaidar nata ba. Duk sanda wani abu da ta ji zuciyarta ba ta gamsu da shi ba a kan yaran nata, ta ci alwashin bin diddigi har sai ta gano gaskiyar lamari. Ya isa, daga yau ban amince ki sake karɓar komai daga hannun kowa ba, sannan ki sake kiyayewa, ku tsare kanku, ku tsare mutuncinku, idan ni ba na ganin ku, ba na tare da ku. Allahn da ya yi ni, ya yi ku, ya kuma wajabta mana biyayya a gare shi.
yana tare da kowane bawa. Ku ɗin ‘ya'ya mata ne, sau ɗaya tak aka taɓa rayuwarku an cuce ku, cuta ta har abada, wanda ba za ta kankari ba. Wallahi, wallahi, duk wanda a cikinku ta je ta aikata abin da Allah da manzansa ba sa so, Allah ya isa tsakanina da ita, ban yafe mata ba. Daga wannan ta miƙe tana jin zuciyarta na samun nutsuwa. Ta yarda da tarbiyyar da ta ba wa yaranta. Sai dai Hausawa suna cewa ana tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Sannan Allah yana cewa ku tunatar domin tunatarwa tana da amfani ga mumini. A daren ranar idan ta ce ta yi isasshen bacci to ta yi ƙarya. Haka ta dinga bacci rabi da rabi, abin da ya faru ne kawai yake dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Ta fuskanci kaf rayuwarsu ƙalubale ne a jikinta kala-kala. Ta kowace fuska akwai kalar jarabawar da ke fuskanto su. Ko sai da yaushe ne al'amura za su daidaita musu kamar kowane mutum? Amsa da ta kasa lalubo ta kenan har zuwa wayewar gari. Sanda ta tsinci muryar ummansu saman kanta tana kiran sunanta. A kasalance ta miƙe cike da yanayin barci da bai ishe mutum ba. Ta zauna sosai tana murza idanuwanta tana kuma duban umman nasu. Ganin ta sanye da hijabin da takan sanyawa idan za ta je wata unguwar. Ki tashi haka nan, matar malam ta aiko ki je ki mata kitso. Ni zan fita, zan je dubo inna ne. Inna kuma, inna kuma ummanmu? Ta tambaya cike da mamaki tana duban fuskarta. Don ta sani cewar ita ɗin ma ai ba isasshiyar lafiya gare ta ba. Ciwo ne a ƙafarta wanda a kullum yake ci gaba. Take kuma neman kuɗin maganin da za ta yi. Saboda likitocin cikin garin da suka ja kunnenta akan ta gaggauta yin maganinsa. Yin jinkiri ko wasa da shi zai iya haifar mata da komai, ciki har da rasa ƙafar tata ma gaba ɗaya. To amma ko a mafarki, ko da wasa ba su taɓa ganin gilmawar inna a cikin gidan nasu ba, da sunan ta zo duba ta ba. Hassali ma a gaba ɗaya rayuwarsu za su iya lissafa sau nawa suka taɓa ganin ta ta zo gidan nasu. Kallonta umman ta yi sosai tana karantar yanayin fuskarta. Eh, ita. Ashe kwana biyu ba ta jin daɗi. Sai ɗazu Allah ya kawo yaron nan Salisu na kusa da su yake gaya mu. Sosai ran Kaltum ɗin ya ɓaci. Wato kwata-kwata mahaifiyar tasu ma ba ta da darajar da za a aiko a shaida mata ba ta da lafiya, saboda ba ta da abin duniyar da za ta iya badawa. Tana da yaƙinin inda Rahama ko Zaliha ce, ko da ba ta da ɗan aike, innar za ta iya jan gindi da kanta ta sanar musu. Ƙoƙarin miƙewa kawai Kaltum ɗin ta so mai, don ba za ta bar umman tasu ta tafi ita kaɗai ba, gwara su je tare. Duk da wanzuwarsu a wajen, babu abin da zai hana ni daga abin da innan ta yi niyyar aikatawa akan umman tasu. Amma dai biyu ta fi ɗaya. Umma don Allah, jira ni na ɗan watsa ruwa kawai sai mu je tare. A'a, to kitson fa da ake jiran kiki. Umma ta faɗa tana binta da kallo a lokacin da har ta kai bakin ƙofa. Zan aika Habiba ta ba su haƙuri, idan muka dawo na je ne musu. Sai ta ƙara wuta ta fita da sauri don ma kada umman tasu ta sake tsaida ta. Nan nauyar ajiyar zuciya ta saukar, ta san abin da ya sa Kaltum ɗin ta ce sai ta bi ta sun tafi tare. Saboda ta fi kowa sanin yadda dangantaka ke da tsami tsakaninta da innar, duka saboda ita. Abin da kuma take gudarwan kuma babu abin da zai hana faruwarsa sai wani ikon Allah. Ta sani duk cikin yaranta babu mai kishin uwa da ƙawazucinta irin Kaltum. Ba ta iya bari ko ƙyale abin da zai taɓa ta, ko da za a yanka ta ne kuwa. Mutum guda take iya ɗaukewa kai ta masa wannan alfarmar shine mahaifinsu. Cikin mintuna ƙalilan ta shirya, duk yadda take da nauyi wajen yin wanka da sauransu. Ta iske umman tasu, ta bar wa Habiba sallahu. Ba daɗewa za mu yi ba, yanzu za mu dawo. Ta baya suka bi suka yanka don a ƙafa za su je, duk da cewar akwai tazara 'yar kaɗan a tsakaninsu. To amma babu abin hawa da ke zirga-zirga daga nan zuwa can ɗin. Duk da cewar ko da akwai ɗin ma babu kuɗin da za su iya hawa. Umman tasu ce ta mata dole sai da suka biya ta ƙofar gidan matar malam. Ta shiga ta shaida mata za ta raka umman tasu unguwa. Idan sun dawo kuma za ta biyo ta mata kitson. Sannan ta fito ta samu umman tasu tana tsaye tana jiranta suka ci gaba da tafiya. Gefen zuciyarta wani irin rauni ne yake ratsa ta. Duk sanda za ta ɗaga idanu ta kalli umman tasu, sai ta ji wani maɗaukakin tausayinta yana ratsa ta. Ta ko'ina ita ɗin abar tausayi ce, har gwara masu suna da uwa irinta. Sun ɗan yi nisa kaɗan suka ji ana faɗa cikin ƙanƙan da murya. Barka da warhaka umma. A mamakance suka juya dukkaninsu, Yusuf ne, ɗaya daga cikin matasan ƙauyen, wanda yana ɗaya daga cikin matasan da ake yi wa shaidar nutsuwa da hankali a cikin ƙauyen. Ya ƙaraso kana ya duka har ƙasa yana gaida Umma. Ta amsa cike da fara'a da sakin fuska. Sai ta ɗan yi gaba kaɗan yadda za ta iya hango su. Zuciyarta tana bata cewar sahunsu ya biyo ita da Kaltum ɗin. Ba a rufe minti 3 ba, ta ga sun yi sallama ya juya ya nufi cikin garin. Ita kuma Kaltum ɗin ta nufo inda umman nasu ke tsimayinta. Waye wannan ne? Umman ta jefa wa Kaltum ɗin tambayar sanda suka ci gaba da tafiya. Murmushi Kaltum ta yi. Umma, baki gane shi ba ne? Yusuf ne fa, ɗan gidan Huwailan Malam Baffa. A haka ne fa, sai kuma da kika faɗa na ga kamar shi da mahaifinsa. Ai ban shaida shi ba ne, na kwana 2 ban gan shi ba. Eh, Legas yake zuwa ya dawo, bai fiye zama a garin ba. Masha Allah, Allah ya taimaka. Ta faɗa tana son jin ƙarin haske game da tsaye da Kaltum ɗin da yi. Kamar ta san me ke kai kawo a zuciyar umman tasu, sai ta ce, Ni fa nan babbar yaya ce, ba ki ga yadda yake gaida ni ba ne cikin girmamawa? Ta faɗa tana dariya har hasken haƙoranta na bayyana, wanda hasken rana suka ƙara musu sheƙi. Ɗan murmushi umman ta yi, babbar yaya kamar yaya. Sai da ta ɗan yi dariya mai sauti sannan ta ce, Habiba fa yake so, wai don Allah na masa hanya ya same ta. Shiru umman nasu ta yi tana mai ƙara nazari. A nata lissafin Kaltum ce gaba, ita za a fara aurarwa kafin Habiba, ko kuma duka ta haɗa ta aurar da su gaba ɗaya. Wala Allah walwalar da suka rasa cikin rayuwarsu su same ta a gidan mazajensu, don ba ta ga alfanun zamansu a haka ba. Dukkaninsu sun tasa, a karkararsu sun isa aure, domin an aurar da wanda ma ba su kai su ba. To amma ita Kaltum sam maganar auren ma kamar baya gabanta. Har gwara jiya ma da abin nan ya faru, ta ji ta yi zancen Nasiru. Ummanmu, baki ce komai ba fa, ko bai yi maki ba ne? Kaltum ta faɗa da alamun sanyi a jikinta, sai umman ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Ba wanda bai san iyalan gidan Malam Baffa ba, yara ne nitsatsu, duk da kuwa kusan dukkaninsu yara maza ne. Abu ɗaya zuwa biyu kawai nake so. Ba na son ya fara neman Habiba kansa tsaye, ya fara neman izini daga wajen mahaifinku, sannan su gana. Abu na biyu, ke ma ina son ki shaida wa Nasiru, in dai da gaske yake, kar ya ƙara tsayuwa da ke sai ya nemi izini wajen mahaifinku, saboda gujewa sake faruwar abin da ya faru a jiya. Maganar umman nasu tana hanya, amma jin zafin abin da mahaifin nasu yake yi, ya sanya ta zumbura baki. Ni ummanmu, baba mamaki yake bani, irin abubuwan da yake yi umma, kamar ba shi ne ya haife mu ba. Jarabar yau daban, ta gobe daban. Anya kuwa shi ne ya Pap ta ji an doke mata baki, wanda ba kowa ba ne illa umman tasu. Cikin ɓacin rai take kallonta bayan ta dakatar da tafiyar da take yi. Kina cikin hankalinki kuwa Kaltume? Sau nawa nake ja miki kunne akan irin wannan maganganun? To bari ki ji. Ta faɗa tana nuna ta da yatsa. Yau ya zamana ita ce rana ta ƙarshe da zan sake jin magana makamanciyar wannan ta fito daga bakinki. Idan ba haka ba, ranki zai yi ɓacin da baki taɓa tsammani ba. Sai ta juya za ta ci gaba da tafiya tana ƙoƙarin mai da ƙwallar da ke taso mata. Da sauri Kaltum ta cafke hannuwanta ta zagayo gabanta. Ita kam tuni ƙwalla ta soma zubo mata. Ki yi haƙuri ummanmu, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba, na miki alkawari. Ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke, ba ta iya dogon fushi da su. Dukkaninsu suna bakin ƙoƙarinsu wajen yi mata biyayya da kyautata mata. Ta sani cewa a irin halin rayuwar da suka tsinci kansu a ciki, dole akwai tarin ɓacin rai, fushi da sake-sake marasa ma'ana da za su dinga ɗawafi a ƙwaƙwalwarsu. Hakanan tarin damuwar za ta yi musu yawa idan ta ce za ta yi fushi da su mai tsayi. Dukan sai ya musu yawa su rasa wanda za su tare. Amma hakan baya nufin za ta sanya musu ido, tana ganin suna kauce hanya. Ya wuce, amma kada ki ƙara, saboda ke ɗin ke ce babba a cikinsu. Dukkan abin da kika yi za ya zame musu madubi ne kuma abin koyi. Dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Hakanan kowane yanayi bawa ya tsinci kansa mai wucewa ne. Ku yi addu'a, ku yi ta jurewa, Allah ya miki albarka ke da sauran 'yan uwanki. Wannan kenan. Tafiyar minti 30 a ƙasa suka ƙaraso gidan tsohuwar wato Inna. Tun kafin su kai ga shiga zauren gidan, ran Kaltum ya gama ɓaci. Idan tana ƙaunar mutuwarta, to tabbas tana son shiga cikin wannan gidan. A duniya babu abin da ta tsana irin zuwanta gidan. Sai dai dan ba yadda za ta yi ne, bayan da ta iya, haka ta bi bayan umman nasu suka sanya kai a cikin gidan.
Filin tsakar gida ne babba kamar nasu, sai dai nasu malala yake da siminti. An share fes saboda tsohuwar ba dai tsafta ba. Daga hagunka madafa ce wanda daban ɗaki daga kusa da ita, wanda a ƙillace suke a gyara ba kamar na sauran al'ummar karkarar ba, da yawancinsu a buɗe suke. Hakanan za ka samu tarin turɓaya. Daga ɗayan gefen damanka kuwa ɗakuna ne jere ginin bulo, wanda aka yi musu rumfa a gaba ɗaya gaban ɗakunan, saboda kare rana da kuma zaman shan iska, da kuma zama yayin saukar ruwan sama da sauransu. A ƙasar rumfar kuwa tabarma ce babba a malale, sai fulo daga bayan tsohuwar wanda ke zaune riƙe da mafici tana fifita. Daga gabanta ɗanta ne zaune, wato ƙani ga mahaifiyar Kaltum ɗin, wanda suke kira da Kawu Ado. Kusa da shi yaransa ne maza guda biyu, bisa dukkan alamu zuwa suka yi duba ta. Sai jikoki guda biyu yaran Kawu Sama'ila su ma, kusan sa'anni suke da Kaltum ɗin, duk da cewar ta ɗan girme musu da watannin da ba su wuce 4 ba. Sallamar su ce ta ja dukkan hankulansu suka amsa musu kafin su gama fahimtar su waye. Tashin farko fuskar innan ta sauya sanda suka ƙaraso saman tabarmar don yi wa kansu masauki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 4. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 5 domin jin yadda za ta kaya. Sannan kar ku manta da yi mana subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar kuma ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku littattafai a kullum kuma a kan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta, domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a waje ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin.
za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55.